الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Talata, 20 ga watan Bulqada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya shekara ta 2024. A cikin godiyar Allah kullum muke, muna gode wa Allah. Wannan zama a taƙaice za a yi shi, zai zama tunatarwa da kanmu ni'imomi na Ubangiji da baye-baye don mu daɗa gode masa, saboda ya ce la'in shakartum la'azidannakum, idan kun gode zan ƙara muku. Amma shi zaman sunansa Khalifa Muhammadu Sanusi ikon Allah, sunansa kenan. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, sarkin Kano na yanzu na 16, ikon Allah, sunan zaman kenan. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, sarkin Kano na 16, ikon Allah, ƙudurar Allah, haka abin yake. To a gurguje, duk da mun yi zama ran Juma'a mun yi bayanai a bisa ni'imomi, to wannan takaitacciyar wato tattaunawa ce wadda idan masu bibiyan mu a shafuka na sadarwa tun kimanin shekaru 3 baya ko shekaru 4 sun jijji irin waɗannan abubuwa a siga ta faɗakarwa, ba tare da kama sunan wani a zage shi ko a ɓata shi ba, amma dai a cikin faɗakarwa ce muka dinga yin wannan bayanai a baya, saboda ƙalubale da muke kalla na al'umma wasu waɗanda ba su fahimci lamari yanda yake ba, suna ɗorawa akan son zuciyarsu wajen ƙiyayya ko hassada ko ɓace ko yarfe akan abin da ba su da masaniya a kai. To a wancan lokaci mun jajja hankalin al'umma a kai. Idan musamman mutanenmu na Najeriya, in har 'yan Afirka za su yi alfahari da baiwar Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, ko a ce duniya ma tana yin alfahari da shi a baya-baya da Allah ya yi musu, ya yi masa. Ma'ana na ce ya musu, ya wa duniya ɗin, tunda a duniya yake. To aka sami kususan mutanen na Afirka baƙaƙe, aka same shi a cikinsu, kuma Allah ya ba shi baiwa ya zama ɗan Najeriya, kuma ɗan Najeriya ɗan Arewa, ɗan Arewar ɗan Kano. To yana da kyau mutane su sarraha zuciyarsu, su yayyafa mata ruwa, alal aƙalli in ba za ka taya shi farin ciki ba da addu'a, alal aƙalli ka kame bakinka, alal aƙalli ka kame bakinka. Wannan shine abin da muka yi ta magana a baya. Majalisanmu na baya da yawa wanda magabatanmu duk suna bibiya kuma suna jin abin da muka faɗa, domin kullum a baya duk sanda muka yi wata muhabara sai mun ce mu fa almajirai ne, mu mabiya ne, wanda duk ya ji kuskure muna shirye da karɓar gyara ko daga waye. Wannan abin ta sa a cikin wannan daga da muka shiga ta social media, har yanzu ni dai har yanzu ban gamu da wani ƙalubale na tashin hankali ba, tare ku da cewa duk wanda zai shiga harkar social media sai ya shirya ko zagi ko cin mutunci ko wani yarfe ko ƙazafi, amma dai mun gode wa Allah, Allah ya kare mu. Duk wannan karewa ce ta Allah. Kuma yana daga cikin abin da idan mutum zai magana a media ya dinga tattaunawa, ya luguguita kafin ya faɗa.
Ba wanda zai hana ka faɗar fahimtarka ko ra'ayinka, amma ka san yaya za ka tsara wannan abu. Saboda haka mun yi maganganu a baya bayan baiwa da Allah ya bashi tun kafin ya zama sarkin Kano, irin nemomin da Allah ya masa. Ya riƙe bankin Najeriya, kuma ya ba da gudunmawa wadda ita kaɗai ka duba bayan ya sauka ko an sauke shi. Ai da yawa waɗanda suka biyo bayansa a wannan mukamin ba su gama lafiya da gwamnatin ba. Ma'ana wajen bibiyar su a kama su, ba wai a kore su ba ma, a'a, an dinga bin mutum kenan ya ci kuɗi kaza, an yi terere kaza. Amma Khalifa Muhammadu Sanusi sarkin Kano na 16 baka ji haka ba. Wannan godiya ce za mu yi wa Allah, tunda idan aka ce Kano sai a ce ɗanmu ne, amma ba wai na nufin mu ɗanmu ba, a ɗan Kano ne nake ne. Kuma hususan musulmai, mu gode wa Allah. A cikin musulman, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, mu gode wa Allah, musamman 'yan faila ta Maulana Shehu Ibrahim, wanda da yawa za a gani cikin lamarin nan, ko ba mu san komai ba, kuma ba za a ce ba mu san komai ba, ko ba mu san dukan komai ba, amma ba zai yiwu a ce kuma mu san komai ba. Haka Allah ya shirya. To ai ɗan abin da muka sani, mun waye gari ‘ya'yan shahannanmu da jikoki, mu al'adarmu mu girmama su, mu mutunta su, mu fifita su, mu ƙaddara su, mai musu fatan alheri. Wallahi ko kaɗan ba su muke kalla ba, kakannin nasu da iyayensu muke kalla, irin gudunmawar da suka yi. Ina fata abinci wannan. Kuma masu bibiyan mu za su gamsu. Akwai wanda ɗan shehi ne, ya samu abin da zai ba da gudunmawa a addini da rayuwa da komai, ya cancanci wannan abin, sai ka ga to wato an yi asin da asin, shi kansa ya cancanci takadiri, ya cancanci takadiri, kuma ga kuma haji da umara babansa ko kakansa. Amma akwai waɗanda wala Allah bai ba su hasken yin hakan ba, amma duk da haka ba su gaza a ba su girman kakannin nasu da iyayensu ba. Na fata abinci wannan. To idan ka ɗauki wannan a ɓangaren Khalifa Sanusi na biyu ɗin nan, in ka kalli aikin da kakansa ya yi, kakansa Muhammadu Sanusi na ɗaya, wanda duk bai sani ba, matashi ne ko bai fahimci abin da Khalifa Sanusi na farko ba da gudunmawa a Tijjaniya a faila ba, ya koma ya tambaye masu tarihi. To ko don wannan ana ɗaga ƙafa a ƙi taɓa wani janabi saboda wani babba da ya ba da gudunmawa, to ya ci arzikin wannan. To ba ma kakan nasa ba, kakan mahaifinsa Sarki Alhaji, wanda duk abin da aka samu na arzikin faila da bayyana Shehu Ibrahim, ko mutum ya sani ko bai sani ba, ko ya yarda ko bai yarda ba, akwai kamashin Sarki Alhaji a ciki. Akwai kamashin Sarki Alhaji a ciki, domin shine silar zuwan Shehu Ibrahim. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. To wannan ko dan wannan mutum zai kame bakinsa daga sakin munanan maganganu, musamman mu 'yan Tijjaniya 'yan faira a cikin ahali na Alu Bayero. Shi yasa mu ba mu taɓa kama wani suna daga cikin 'ya'yan Alu Bayero mu fito midiya, mu fito duniya mu aibata su ba, ba ma yi, ba ma yi. To kuma ya zo shi Khalifa Sanusi, Allah ya ba shi kujerar kakansa bayan wafatin Alhaji Ado Bayero almarhum, Allah ya masa rahama. Kuma ya zo ya ɗora aya gudun ruwansa irin tsayawa akan abin da yake na taimakon al'umma, ya yi duk abin da yi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikima ya kawo hikima na ƙabiyya da ƙaddara ta azaliya. Aka zo aka yi duk abin da aka yi, ya ba kujera ta sarauta, kuma ya taka rawa gani, domin lokacin da wannan waƙiya ta afku a kansa, bai ce a fito a yi rigima ba, bai ce a fito a yi zanga-zanga ba, bari ma kiran duk wani mabiyi yayi daga mabiyi na waje da kuma mabiya na cikin gida 'yan sarauta, ta yi aje a yi biyayya ga wanda Allah ya baiwa.
Wannan bidiyon yana nan, yana nan. Ta yi aje a ya karɓi nuna ya karɓi abin da Allah ya yi. Karɓar abin da Allah ya yi wannan bata hana idan kana da iko don ka je ka bi haƙƙinka ba. Amma dai inda aka kai shi da aka yi wannan abun, ko awa ɗaya ba ɗaga masa ƙafa ba. Aka je aka yi biji-biji da gidan nan, aka yi duk abin da za a yi, aka tura waɗanda daman suna da hikidi a kansa. Wasu shi suke ƙi, wasu kuma abin da yake yi na cewar a cikinmu yake ma ya fake da agana ne, ma ya fake da agana. Wasu suka yi, suka ji daɗi, suka yi murna. To Allah baya bacci. Tun a lokacin nan ni Allah ya sani, masoya sun sani, ko wanda ma ba sani ba sani, a cikin matasa na wannan garin, idan ban zo na ɗaya ba, ba za ka kai ni na uku ba, wanda mun fito mun yi bayanai da yawa akan halifa a lokacin. Halifa bai ma san mu ba, mu bai san mu ba a lokacin, tunda kafin ya zo sarauta, alhamdulillah, mun yi masa kyakkyawan fatan ya zama sarki, kuma ya zama sarkin. Mu sai mu yi Allah godiya a wannan. Tun kafin ya zama sarki muka yi raja'in shi zai zama sarki, muka yi roƙi Allah ya zama sarki, kuma ya zama sarkin. Kuma ta kalifas da ya samu na Tijjaniya, mun yi raja'in Allah ya mai da shi kalifar Tijjaniya, ya gaji kakan nasan, tunda zai iya ba da gudunmawa gwargwadon gudunmawa a gwargwadon abin da Allah ya bashi a taimakawa addini a kujerar kakansa ta halifanci, kuma Allah ya tabbatar. Kaga nan ma sai mu gode wa Allah. Kuma a dawowarsa ma mun roki Allah, muka ce Allah ya dawo mana da shi. Yanzu haliyan da muke magana nan yana cikin gidan dawo. Wannan kaga godiyar Allah ce. Bayan ya karɓi kaddaras, ai kai shi wani gari can, ba sai mun yi dogon bayani ba, kowa ya san abin da ya yi wa kana. Daga ƙarshe kuma ya koma Lagos, ya zama in zai zo nan arewa ɓangaren Kaduna yake tsayawa, ko shigowa Kano baya yi. Ya bar abin ya ko shigowa bai dan kada ma a tada hankalin waɗanda suke yin sarautar a lokacin. Kaga wannan ko baka ƙaunar halifa, karamci ne. Sai ya kawar da kai, ya haƙura, ya kawar da kai, baya shigowa Kano, iyakarsa Kaduna, a nan yake zuwa yi sallah, masu zuwa su je su ziyara. Wannan matasa su riƙe, tarihi ne, kuma kyakkyawan tarihi. Bai shigo ba, ballantana a lokacin inda ya shigo waɗannan gwamnatoci sai su yi abin da za su misali, kuma a samu tashi hankali. Amma dan kada a samu tashi hankali, to halifa bayan Allah ya kawo wannan waƙi'a ta tafiya ta waɗannan shekaru da ya fita, ni sai na fassara zuwansa na farko, Khalifa Muhammadu Sanusi ya dawo, wancan na farkon. Don a lokacin da Khalifa na farko ya yi murabus ya zauna a Azare, da yawa daga cikin shahannanmu, gaggan shahannan nan na garin nan, wanda bayan ya zama Shehu Ibrahim ya ce kai ne halifata, akwai babban shehi a garin nan Kano, yana daga cikin shuyukul arba, ya ce Khalifa Sanusi sai ya dawo. To waliyai suka yi magana, su suka san yaransu. To idan mu yanzu da muke raye, da ya dawo ya zama sarkin, ai kaga khalifa ya dawo. Sunansa Sanusi. Ko dan sunan kaɗai. Bari in ɗanyi wata dajiya ƴan uwa, saboda abubuwa na suna da yawa, ba zan iya faɗar iya abin da na sani ba a da wannan takaitaccen lokaci akan harkar khalifa. A lokacin da aka baiwa wani tsohon gwamna a nan Kano wani title na sarauta, tsohon gwamna ne, Sarki almarhum Alhaji Ado Bayero ya bashi wannan mukamin. Akwai wani babban shehi a Najeriya yana raye, yana jin sunan wannan title din na sarauta, yace mu tsoron ma sunan muke ji, saboda mai asalin sunan ya wahalartar da mu. Wani jagora ne a Najeriya a lokacin, shi wancan yace wannan mai sunan ya wahalar da mu yan kabulu, yan kama ƙirji, sai ce tsoron sunan ma yake ji. To idan ana jin tsoron wancan sunan saboda an wahalar da mu, to idan an sa mai suna Sanusi, to sai kuma sai ya faranta mana rai, ko da kwa ba jinin Sanusin bane, sai ya faranta mana rai ai. To sai kuma jikan sanne sai ya zo, kaga ya dawo kenan. Ya yi dawowar Khalifa Muhammadu Sanusi a sarki. Yana nan kan maganar wannan shehi, kaga ya dawo ta wani ɓangare. To da ya tafi kuma ya karɓi kaddara, ya yi haƙuri, sai Ya sake dawowa da kuma khalifancin. Sai ya sake dawowa ta biyu da mukamai biyu. Wancan bai dawo ba a sarauta, amma yana nan halifa. Shi kuma wannan sai ya dawo da haji da umara, ga sarautar ga halifancin. Na fata an gane wannan. Wannan lallai wani abu ne wanda Allah kaɗai yake yin wannan. Kuma halifancin nan na Tijaniya, bayan rasuwar Khalifa Ishaq Arabi, an kai ruwa rana, an yi gwagwagwa, an yi ja'in ja da wasu da yawa, musamman daga wasu 'ya'yan shehannai wanda muna girmama su, muna girmama magabatansu, amma a lokacin sun zafafa, sun zafafa, sun yi abubuwa da yawa, amma ba Allah in zai abu ba a hana shi. 'Ya'yan Shehu Ibrahim khalifofi, Allah ya kara musu yadda, suka nuna suna tare da Khalifa Muhammadu Sanusi, sarkin Kano na 16. Aka tabbatar da shi a halifanci, amma dai an yi gwagwawa. Kuma a wannan dawowar da ya ci sarauta, tuni Khalifa Sheikh Muhammad Mahi, Mahil kufur wa dalala kenan, Mahil badala, Mahi hawan nafsi, ya turo da takardar godiya. To mu muna tare da 'ya'yan Shehu Ibrahim, kamar yadda na faɗa, duk sauran 'ya'yan shanan nan muna girmama su, muna kaddara su a duk inda suke saboda gudunmawar mahaifansu. To mahaifansu ai almajiran Shehu Ibrahim ne su kuma. To su ma 'ya'yan Shehu Ibrahim sun yi abu, mun yadda, mun sallama. Shehu Man Tijjani a wancan Khalifa Sanusin ai har waƙe ya masa a cikin ra'iyan nan. Rafiqul Hajji Sanusi Muhammadu Ariqul Ula lil mu'minina amiru Kano, lakin li shamil adli bi Nigeria fawqal kuma tusai. 'Ya'yan Shehu Ibrahim suka tabbatar da wannan, duk da yake an samu wasu sun ja, sun ce ba sa yi, kuma waɗanda suka ce ba sa yi ɗin suka riƙe gaba da ƙiyayya, suka dinga haifar da matsala a Kano a waccan gwamnati ta tafi. A zo a gayyato tarurruka, alhamdulillah, wallahi muna gode wa Allah. Kaga fairan nan, fairan nan da ake ciki, in Allah ya wanke ma ido da ita, ka sha ta kai mankas ka watsake, to duk wani kulle-kullen an to da shi, ko da mutum ya noke yana nufin alhairi ya kullo inda wani sharri, ba abun mamaki bane Allah ya haska maka. Akan kiyayyar Khalifa Sanusi na biyu ɗin nan, wasu in a faila ne, in kana so ka kaman ma ridda ridda suka yi a faila, ba a musulunci nake nufi ba, dan sun waiwaya aka zo aka tinka gayyatowa. Akwai wani tarurruka da aka yi na wani shehi jikan Shehu Tijani. Ai mu duk sharifi in ma ko ba jikan Shehu Tijani bane, in dai ya danganci jinin manzo Allah, wallahi uban gidanmu ne, kuma mu masoyansa ne. Wallahi asalukum alai ajran illa al mawaddata fil qurba. Aka je aka ɗauko wani babban sharifi jagora aka kawo shi, kururuta ake, ga shugaban Tijjaniya na duk duniya. Gaskiya ne, amma fa akwai magana a ciki, tunda yan Shehu Ibrahim sun goya wa Khalifa Muhammadu Sanusi baya, to ga shugaban ɗariƙar Tijjaniya na duk duniya. A amsa ciki, ba wai ku ɗan tsiraru ba ku, kaga ne, ga shugaban ɗariƙa na duk duniya. Aka zo aka kiri tarurruka a lokacin. Ba na manta a lokacin da aka yi wannan taro, a lokacin akwai jam'iyyar Asarar Din za ta wani maulidi na manzo Allah na ƙasa a Lakwaja. Shahannan ma lokacin, Allah ya ƙara musu yadda, sun tsaya suna ta tattaunawa. A lokacin ba dan mun isa ba, mu ƴan ƙananun ƙananun ƙananu. Na shiga ɗaki ne wani jawabai, na ce wannan abun a dai hatara, wanda sun ji sun ji. Saboda da yawa a lokacin gayyace gayyacen da shi wancan yake, Abu Amir Arrahibi, ya dinga yawace wace, shiga nan da fita nan, a gayyato wannan, a tafi da wannan da ya tafi yanzu akan sarauta, a tafi da shi can da can da can. Duka abin a zahiri abin mai kyau ne, gayyace gayyace a zahiri, amma wala Allah ko dai da biyu dukan biri da rani aka dinga wannan a gayyaci wannan. Da yawa akwai wasu matasa da sun tafi sun rudu, muna tausaya musu saboda ba su fahimci inda aka sa gaba ba. Mutum zai iya zuwa da sigar aikin alheri, amma akwai wani hikidi a cikin zuciyarsa. Kuma a lokacin jawaban da ne Allah ya sanya ce Khalifa Muhammadu Sanusi an ci shine khalifan Najeriya, ba fa ana nufin wannan gaggasha na di ya sa su a cikin aljihu ba. Kuma kai da kake da shehin, ko a ina shehin ka yake, shehin ka ne. Khalifa Muhammadu Sanusi ba shi baka dariƙa ba, ba shi baka zakarar tarbiyya ba.
A hatta shi Khalifa Isa Rabi shi ma ba shi baka ɗariƙa ba, ba shi ya baka kaza ba. Amma dai yana daga cikin imani in kaga baiwar da Allah ya wani ka ji daɗi. Jin daɗi kawai da baiwar da Allah ya wa ɗan baiwa a kowace iriya ce, kai kuma Allah sai ya ce to tunda baka ji haushi ba, baka da hasada, kai ma bari in baka naka. Amma Khalifa Sunusi dinga samun taɗiya a ta gwamnati ta wannan lokaci, a gayyaci kaza. Mu ɗin nan sai da aka zo aka kawo mana tayi da gayya ta kuɗaɗe ko ta wasu motoci da za a ba mu mu je ai kaza. Na ce a'a, a dai ya hattara, a dai ya hattara me a ƙarƙashin wannan abu. To yau dai gashi cikin hukuncin Ubangiji, sakamakon haƙuri da fawwala wa Allah da istirja'i zuwa ga Allah, yau ga abin da Allah ya saka wa khalifa. Ya fita ya dawo da halifanci, wanda ko ba halifar ɗariƙa ba ne, ko ba sarki ba ne, a rayuwar duniya dai da kuma abin da ake samu a addinance, ka san ba karabati ba ne, ka san ba karabati ba ne. To wannan shine muke cewa Khalifa Muhammadu Sanusi ikon Allah. Mu duk wanda zai taya khalifa murna sai dai ɗaga wasu tsirarin mutane kafa, ɗaga musu kafa a garin nan Kano, sai dai ɗaga wasu mutane kafa ɗaya, biyu, uku da makamancinsu, a ce in yadda ko sun fi ni farin ciki, kuma ko su ma albarka, tunda ba zuciyarsu na gani ba. Amma dai na san masoyan khalifa ne, na san masoyansa ne. Kuma wallahi mu muna kallon hidimar kakannin nan nasa, wannan fa kakannin nasa, kuma ga wata hula guda biyu da ya samu, wani mu sake tuna mutane ita. Duk inda ka ga masu kunnuwa biyun nan, ai ana maganar jinin Shehu Dan Fodiyo ne. Naɗin har yanzu ai akwai wannan karama ta Shehu Dan Fodiyo a jikinsu. Har yanzu akwai ta. Kun san inda take akwai ta? Duk wani mai neman mulki ko na shugaban ƙasa sai ya neme su. Ko da kwa in ma ya cin wani abu zai musu, sai ya neme su. Ana alfahari da wannan halifofi na Shehu Usman bin Fodi. Kuma har yanzu da darajarsu. An gane? To kuma shi kuma sai ya zo ga maganar na Shehu Usman bin Fodi, ga kuma na Shehu Ibrahim. Nurun ala nurin kenan. Na Shehu Ibrahim. An gane ko? To waɗannan abubuwa su muke godewa Allah, muke da nuna mutane kar su goyon bayan masu hassada da kushe. Kar ka shiga cikin wannan da'ira, ba za ka yi labari ba. Akwai wani matashi ko matasa sun bi wannan guguwar, bai san me aka ɓoye a ƙasa ba, bai san me aka ɓoye a ƙasa ba, sai ga shi yanzu adawa tana fitowa fili. Yanzu ka zo ka shiga cikin harkar gwamnati ka dinga cewa ai ba ta yi adalci ba, an baiwa wasu awoyi 48. To wannan awa 48 ɗin da aka baiwa waɗannan misali, shi ba Khalifa Muhammadu Sanusi, in zamewa kan adalci, shi ko awa ɗaya ba a bashi ba. Awa ɗaya ba a bashi ba. Amma a nan su sai da aka ba su awa 48. Waɗannan abubuwa ya muke da jan hankalin matasa, kada ka ja da abin da ya fi ƙarfinka a Allah. Kullum muka yi wazifa sa muke Allahumma ja'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana. Allahumma ja'al ma nuhibbu fima tuhibbu. Babban arziki, babban arziki, ka so abin da Allah yake so. Amma in ka so abin da Allah baya so, sai fa yayi abin kuma ko kana so ko ba ka so. Wannan abin da ya jefa wasu cikin haɗari kenan. Mu ba 'yan fatin wata siyasa ba ne. Kawai ni al'ada ta, duk lokacin da na ga ana ta taɓe wani, ana ta ƙiyayya gare shi, zan tsaya ka me dalilin ƙiyayyar? Me dalilin ƙiyayyar? Wannan mutum ɗan siyasa ne ake ce masa tadiya, sai na bi dalili tukuna. In na ga ƙiyayya ce, to ni kuma zan taimaka masa da addu'a. Wallahi sai ne masa addu'a. Sai ne masa addu'a. Yanzu akan harkar wannan ai babu dai bayani na maganar addu'o'i da saukoki. Mu ƙyale wannan. Kuma akwai waɗanda su ƙiyayya ce ta Kano a cikin zuciyarsu. Arzikin da Allah ya wa Kano tun tale-tale, addu'ar bayan Allah, addu'ar waliyai, na samun malamai, samun sharifai, Samun masu kuɗi, sarautan ma ba irin ta Kano. Shi sa in mun yi siyasa, mun yi zaɓe, a zo ai ta wahalar da mu, ai ta wahalar da mu. Saboda me? Saboda arzikin da Allah ya ba mu na jama'a da falaloli na addu'a. Kuma na faɗa a wani karatu na baya, wani majalisi, na ce Makka addu'a ce. Makka addu'a ce, Makka ta manzan Allah, addu'ar Annabi Ibrahim ce. Madinatu Rasulullah addu'ar manzan Allah ce. Kano addu'ar bayan Allah masoya annabi ce.
Sallallahu.
Nan gani nan bari. Akwai makiyan Kano, wasu ƴaƴanta ne daga waje suke kunno mata wuta, wasu kuma ba ƴaƴanta ba ne, hassada ce. Wannan arzikin na Kano yana nan bi ila abadil abadi bi iznillah. Duk wanda yake so ya kunno fitinar ai kashe kashe, ai sare sare, ai ƙone ƙone, alfarmar Annabi Muhammad lafiya lau. Kaga ya Allah ya tsayar da garin lafiya. An so Allah diyan kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, sai Allah ya tsayar da abu. Jiya ma shi nan mu karankata kaf na ɗariƙar Tijjaniya na majalisar shura sun je sun yi mubaya'a ta biyu, sun jaddada ta, sun jaddada ta. Ba sai ai ba shehin su ba ne. A cikin su wanda suka je suka yi gaisuwa akwai wanda ya fi shi ilimi a addinance, irin shi Malam Abdullahi Uwais. A ya fi Khalifa Muhammadu Sanusi ilimi, ko haɗa ba za ka yi ba a wannan fanni na addini. Amma har su saboda wai in an ce wani shugaba ne, ba dan ka girme shi ba za ka ce ka yadda ba ko ka bi shi kaza kaza. A Allah ne malikul muluki idza wahab la tasalana ani sabab. Ka sarra kanka ka huta lafiya koi. Amma ka zo kai ta bakin ciki. Mu yanzu duk wannan abu da Allah ya kawo farin ciki miki, saboda dama mun can waɗancan abubuwan da duk suka yi zalunci suka yi, sun yi zalunci sun tafi, ba a je koina ba, su mutu ba, sun ga sakamakon zalunci. Kuma gashi alamu Allah yana so ya mai da su abatari, ba su bar baya ba a siyasancan. A duk abin da suka yi Allah ya zama da su abatarai, inda shani aka wura fitar. Kuma abin mamaki, waɗanda duk suka taka rawa galibin su akan cin mutuncin Khalifa Sanusi a wannan duk gasa yanzu sun leko suna so sai ai kaza kaza. A'a, Allah yana ganin ku. Allah ya yi abu. Kai in fa kafiri Allah ya ɗauko yake shine jagoran ka, ko kana so ko baka so sai ya jagorance ka, ko ba inda za ka yi. Saboda haka matasa muke kira, kar mutum ya shiga cikin adawar da babu gaira babu dalili. Kuma ai wannan soyayya dan zatin Allah. Mu wallahi ba wai da wasu suna kallon kuɗin Sanusi, mai kuɗi ne ƙwarai da gaske, mai kuɗi ne. A yanzu ko a Maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a Abuja, jirgin kawai da ya ɗauka a ji a ɗauko yayan Shehu Ibrahim miliyan 300, naira miliyan 300. Ba wai ya kasu kenan ba, miliyan 300. Kai ka samu miliyan 300 za ka bayar ko gaba ɗaya? Ko da yake shi ma ba duka yi ba misali, amma dai miliyan 300 ai ba nan ba ce. Hidimar aljihunsa bayan abin da yake na ciyarwa na abubuwan da babu ka sani ba. Yanzu duk wannan kawai sai mu zo Allah ya ba mu baiwa a mutanenmu mu ta gaba. To wani program da ne program cewa ba haushe ce cewa Allah kai kawo ranar yabo ko wai sai mutum ya mutu, mutum dan baiwa dan daraja ya rayu, a zo a yi ta kiyayya ana ta sai ran da ba nan ai da aka yi mutanen kirki. A'a, imani kafin ka ga haza ake so kai imani. Ai duk waɗanda suke rayu a duniya kafin su mutu ake so kai imani. Wa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma zil mujrimin. In an mutu ai ba imani kuma, ai ba can zaka imani ba. To saboda haka in ka ga baiwa ka sallama mata, ba wai sai mutum ya mutu ka zo ka ce ai da aka yi kaza ba. Kai ta hasada da naka na yanzu. Da yawa waɗanda suke a yanzu wasu in sun rayu a zamanin manzon Allah, in suna cewa sahabbai sun more, wani yanzu a cikin musulman a zamanin annabi ne an ce a fito yake ba shi ba, kaga zama ne. To saboda haka yan uwa waɗanda suke kwalla a Kano kaidi a duk inda suke, wallahi muna ganin su. Mu dai ba wasu ba, ba za mu kama sunan kowa ba, amma duk mutumin da muka sami yaƙinin da shi ake haɗa a Kano kutun gwila dan sharri, wallahi zai zama ga za mu haɗa shi da Allah, za mu haɗa shi da alƙahar, za mu haɗa shi da aljabbar, za mu haɗa shi da almutakabbiru. Ba zai yiwu a ce duk abin da za a yi a Kano sai an dinga tada hankalin mutane ba. Aka zo aka kacaccala mutane, Allah ya kare mu. To wannan kenan. Allah ya tattaro wa khalifa baye-baye da yawa Wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ya ƙara baiwa ɗin. Mu ma Allah ya ba mu tamu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kamar yadda muka ce, muna son sa ne dan zatin Allah. Dan uwa su cire hasada, su cire kiyayya, su tsaya su kalli abun ɗan uwansu ne, musamman Tijjanawa manya. Akwai wani babba da yake shiga, ya shiga kilif ɗin TV na ya zamani, ya yi maganganu akan Halifa. Daman can wannan da ni ban so ma yi wannan magana ba wallahi kwata-kwata. Na so in yi ta na fasa, na so in yi ta na fasa. Sai na ce Allah in ya yarda in yi, in zo in karanta ta yanzu. In ya yarda in yi, in zo in karanta. Da ban so in yi magana ba, saboda wannan wanda ya maganar ya yabi Khalifa Muhammadu Sanusi ne abun mamaki. Shi wanda ya magana Sunusi ne abun mamaki, amma dan ya zo ya aibata Sunusi, wannan abin tun sanda aka yi kishin kishin ɗin kalifancin Tijjaniya, su wasu saboda sun mai da abin iya su kaɗai, da su za su tara mutane su ci abinci da sunan mutanen Tijjaniya, duk jama'a namu ne, 'ya'yan shehu sun bi abu. Kai saboda kana ganin kamar ko miyar ka za ta ragu, sai ka ce baka yadda ba. Kuma shi wani ya bi ka, shi kuma wannan da ya bi ka yake soyayya a kanka, yake kare ka, da Allah zai ɗaga shi samu daraja, za ku yi kan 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 makiyinsa za ka koma shi kuma. Ai da yawa matasa ba su da hikima, da yawa matasa muna kallon su ba su da hikima. Da yawa wanda kake goya baya kana kare shi, wane ne dan wane ne, yana kiyayya ga wani dan baiwa. Da za ka zama wancan dan baiwar, sannan za ka gane shayi ruwa ne, ta kanka zai fara, kanka zai dawo da kiyayya. To Allah ya yi komai, ba zan sake cewa komai a kansa ba, sai dai kurin a ci gaba da addu'a. Amma wannan maganganu, yan uwa, mu kullum muna yin su ne saboda mu faɗakar da al'umma da matasa gaba ɗaya. Mu ba muna faɗa don mun san komai ba ne. Allah ya raba mu da ciwon hassada. Allah ya raba mu da girman kai. Allah ya raba mu da ƙyashi. Faira ma'anar ta kwaranyi. Baka isa kai wa faira iyaka gidanku kai kaɗai ba. Baka isa kai wa faira iyaka garinku kai kaɗai ba. Baka isa kai mata iyaka ba, sunanta faiba, kwaranyi daga Allah. Kuma muna godiya ga Allah. Allah ya tattaro mana alhairai da yawa a Kano da sauran garuruwanmu da jihohinmu. Allah ya tabbatar mana da alhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya da lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ya ba mu zaman lafiya a Kano. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Duk waɗannan abubuwa da ake a wasu jihohi na tashin hankali, na sace-sace da sauransu, Allah ya mana maganin su. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita Kano dai kanu min ayatina ajaban ne. Tana da abun mamaki. Tana da abun mamaki. Sarkin kuɗin Najeriya ko sarkin kuɗin Afirka ɗan Kano ne. Sarkin siyasan Najeriya ɗan Kano ne. Sarkin sarakunan Najeriya wayayye, watsakakke, fitacce, mashahuri, ɗan baiwa, gizo-gizo, baiwarka na cikinka, ɗan Kano ne. Ai a nuna ma Khalifa Sanusi na 16 ce shine sarkinka. Abin alfaharin ka ne. A nuna ma Khalifa Sanusi a yanda duniyar ta sanya ce shine sarkin ku. Wannan abu ya shiga abin alfahari. Kai kuma dan Tijjaniya, a nuna ma Khalifa Muhammadu Sanusi a ce wannan dan Tijjaniya ne, a yayin da wasu fa yan bokon koye carbin suke, ba sa son a ce su yan Tijjaniya ne ko ɗan faila ne, kunya suke ji. Amma shi a cikin gidan Daba ya zo ya fara ya kafa wazifa, har wani dattijo takwarkwasashe ya ce me yasa za a yi, ya ce a mu sai mun yi. Shi wannan shi ma yana daga cikin masu taɗiya ga Khalifa Sanusi. Amma dai alhamdulillah, mu kawai abu ya riga ya wuce, an gama, buƙatar mu ta biya. Allah da kare shi, Allah ya kare mu har masa sayyidina Rasulullahi. Duk wanda ya ji kaman bai gane karatun da aka yi ba ko yana so ya tambaya, ga lamba ta nan, ta fito suna arha. A lamba ta ba ta fito suna arha, tuwon sunan ma irin na da. Har yanzu ni na ga wanda aka haihuwa ma da ran suna ta zo tarkata ya yi kulle gidan suka gudu, in an zo ba sa nan, to me za ka ci? Saboda haka lamba ta ta fito suna araha, 070 36 23 27 21. Kuma ni dai Aminu ina gode wa Allah. Da yawa wanda suke gani ina magana Khalifa Sanusi a social media da suna ganin wasa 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 wasa. Mu muka san me muke ji, ko kuma mu muka Mu muka san abin da Allah ya haska mana. Yau gashi duk abin da muka yi raja'i duk ya dawo. To Allah ya ba shi tsawon rayuwa.
Amin.
Da albarka. Muhammad sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Saƙona na ƙarshe, Khalifa tun da ya dawo, dama a 2019 da aka yi maulidin Shehu Ibrahim a Kano, Khalifa ne ya yi hawa, ya gaji kakan nasa, ya zo gurin maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a Kano. To daga sannan ba sake a Kano ba, to tun da ya dawo, a dawo a sake buɗewa kuma a ɗora.
Insha Allah.
Muna raja'i ga shugaban Shehu Ibrahim Inyass na bana, na shekara mai zuwa ko? Na shekara mai zuwa. An gane yayi.
Na'am.
Ko na bana ne ma ai ko? Na bana ne. Na bana su kawo mana shi jihar Kano, ga Khalifar Shehu Ibrahim a kai. Daman bi zikirka bada'u awa zikirka makatahu. Da shi aka rufe, aka yi abin da aka yi, kuma sai a dawo ya buɗe a ɗora. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.